Masu kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan TV ta wato Hausa Bakwai TV da ke Kamaru, wanda ke yaɗa shirye-shiryenta ƙasa 52 wadda ke faɗin tarayyar Afirka da kuma gida Najeriya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu sada ku da wani babban bako domin jin ire-iren abubuwan da ya ratso tun daga tushe zuwa yau da yake cikin karagar mulkin shi. Ranka ya daɗe, masu kallon mu za su zo su ji sunanka da kuma irin muƙaminka musamman a jihar Katsina.
Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Ibrahim Ahmad Katsina. To ni dai an haife ni a garin Katsina, a wata unguwa da ake ce mai 'Yar Aduwa. Na fara makaranta allo a gidan Liman, a nan unguwar Liman. Daga nan na tafi secondary school a Bauchi. Bayan na gama, na zo na yi Katsina Polytechnic. Bayan na yi Katsina Polytechnic, na ƙara kuma na yi HND program ɗina. Na je Usman Dan Fodio University, na yi masters program ɗina. Na shiga aikin tsaro, na fara har na yi rising na kai rank ɗin director. Bayan na yi ritaya, na buɗe kamfanin consultancy na tsaro a Abuja wanda ake kira Peace Builders Security Concepts. Muna nan kuma har shi mai girma gwamna ya ce in zo mu haɗu tare a yi taimaka ma gida, mu riƙa ba shawara kan harkokin tsaro. To a rayuwa dai an yi abubuwa da yawa, an je ƙasashe da yawa, kuma an haɗu da mutane da yawa.
To ranka ya daɗe, masu kallon mu za su so su ji a tsawon lokacin da ka ɗauka wajen gudanar da harkokin tsaro, kuma wane irin tsaro ne?
Wato tsaro na bincike da kuma hana aikin da bai dace ba. Na yi aiki a State Security Service da ake cewa Department of State Services, wato hukumar tsaro ta tsaron ta farin kaya. Mafi yawanci aikin da muke a lokacin shine binciken musabbabin abu don a daƙile shi kafin ya faru. To kuma haka muka ta yi. Na yi aiki wurin operations da kuma wurin intelligence, inda nan ne cibiyar aikin take, wato wajen nazari da kuma daƙile matsala. A wurin aiki har na setting up counter-terrorism department, wato cibiyar yaƙi da ta'addanci, da kuma cibiyar binciken nazari na addini, wato ana ce mishi faith based threat department. Duk wata barazana da za ta ɓullo ta hanyar addini, to wannan department ɗin ke kula da shi. To kuma daga nan muka yi kuma administration, muka zo har dai na kai ga director. Na yi director a wasu jihohi haka. Na aiki a Anambra, na yi aiki a Kebbi, na yi aiki a Bauchi, na yi aiki a Zamfara, and many, sannan kuma mafi yawancin rayuwata da nan Katsina. Na yi su a headquarters a nan Abuja. Sannan kuma na yi member na United Nations Counter-Terrorism Department, wanda a United Nations nan New York, mun attending General Assembly, mun discussing kan yadda za a yi tarbo ta'addancin da ke ma duniya barazana.
Aka yi developing document na counter-terrorism implementation strategy. Duk haka dai muke ta yi, haka ake tararraka har yanzu. Ga mu nan muna ta kokowa da 'yan ta'adda da kuma sauran masu ma ƙasa barazana. Amma insha Allahu, amfanin dama ilimi a aiki da shi, muna ƙoƙarin mu ga ɗan abin da Allah ya sanar da mu, muna amfani da shi a ga ya za a ci dunin matsalar da ke damun mu. Ka ji ɗan takaitaccen abubuwan da suka kasance.
To ranka ya daɗe, ka yi maganar ka yi aiki na tsaro, kuma daga bisani ka yi aiki da tsaro akan tafiyar kamfani. Menene ya baka sha'awa ko kuma wane muradi ne ya sa ka shiga ɓangare na wato amfani da damar ka ta wannan kamfani?
Wato shi a rayuwa ɗabi'a ka ita ce kai. Ni a ɗabi'ata ina son zaman lafiya, ban son fitina. To shi yasa na yi wannan kamfanin na Peace Builders, saboda me? In kawo experience ina, wato abin da na ɗan sani, in amfani al'umma. To sai na ga abin da al'umma Arewa ke buƙata da Najeriya shine peace building, dawwammamen zaman lafiya. To sai na ga kuma ba wai ba duk duniya abin da take buƙata kenan. To sai na yi wannan kamfanin don a jaddada zaman lafiya. To kuma sai muna bincike da nazari kan fitinun da ke damun Arewa da Najeriya ma baki ɗaya. Muna ba gwamnati shawara. Wato ci gaba ne da aikin da na yi. To sai na ga maimakon in zauna kawai, mutum ka zauna don ka yi ritaya ka zama liability. No, no, I don't want to be a liability. Dole ka zama abu mai amfani ga al'umma. Kuma in society sun taimaka, sun abu nan ɗin, kai ma ka taimaka musu. To ta nan muke samun matasa aiki. Muna kuma yaƙi da ta'addanci da shaye-shayen ƙwayoyi da sauransu. Duk yana cikin abin da muka ɗauka za mu yi amfani da wannan ilimin da Allah ya ba mu, mu taimaka ma al'umma ta rayu. Wato kamar kamfani ne taimaka ma al'umma ta rayu. Na daidai kaga a samu matasa aiki. Sannan a hana su shaye-shayen banza da ta'addanci, kuma su san ciwon kansu. To ka ji kaɗan daga cikin abin da muke.
Na'am. To cikin wato lamuran da ka rutso da karatun da ka yi, kusan ka yi magana ka yi karatun allo.
Na'am.
Wato kana da wato gini da kuma wato samun wato wani tagomashi.
Ginshiki ba?
Ginshiki na fuskar addini.
Insha Allah.
Ko za mu iya jin wuraren da ka yi karatun wannan?
Na ce maka makarantar allo na yi ta nan gidan liman, nan unguwar Liman Katsina.
Na'am.
Kuma har yanzu ina zuwa makarantar allo.
Har yanzu?
Har yau.
Na'am.
Har yanzu ina karatun allo. Har yanzu ina harda.
Na'am.
Kowace rana bayan magariba ina zuwa in ɗauki karatu, in buɗe Alkur'ani muyi karatun allo kullu yaumin.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To a Hausawa suka ce in ka ji wane ba banza ba. A ganin irin yadda Excellency wato Right Honorable Aminu Bello Masari ya baka wato ginshiki ko kuma kujera ta mai bashi shawara kan harkokin tsaro.
Na'am.
Idan muka dubi harkar tsaro, tana ɗaya daga cikin harka wadda ita ce wato kusan in ba ta zo lamba ta ɗaya ba, ta zo ta biyu a ginshiƙin gwamnati a ko'ina. Ya ka ji da aka baka wannan mukami?
Kafin ya bani wannan, sanda yake speaker, 203,000 zuwa 207,000, ya bani wannan mukamin.
Na'am. Na'am.
Ni ne special advisor ɗin shi on security a lokacin ma yana speaker, yes.
Na'am.
Lokacin ma ina matashi, ba yanzu na tsufa ba. Ka gane?
Na'am.
Wato ni ban ji komai ba, kawai gani ne dama ce aka bani in taimaka.
Na'am.
Kuma tsakanin da Allah sai na tsorata, ba murna ne ba.
Ikon Allah.
Eh, ƙwarai, saboda ai an baka matsalar da tana ƙoƙarin ta gagari al'umma, kuma ana ganin me za ka yi.
Gaskiya.
So ba murna ne ba, takaici na ji, kuma hankali na tashi.
To me yasa?
Yau saboda an bani matsalar da Idan na yi nasara, to za a ce alhamdulillah. Idan ban yi nasara ba kuma, to kuma za a shiga wani hali. So duk mai hankali aka ba shi mukami irin wannan, ba murna ake mashi ba, addu'a ake mashi da kuma a taya shawarwari. Mutane ne in aka baka mukami ba su hangen amana da aka baka. Allah ya ce ta bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." To wanda zai ansa tambaya akan amana da aka bashi, to in ba ya ci jarabawa ba, ya yi murna? So kaga ni da aka bani wannan, sai na ga to amana wace aka bani, kuma jarabawa ce aka yi mani, to ya zan ci ta? So ni tunani na, yaya zan bi in nasara, ya za mu kawo ƙarshen wannan fitina, ba a Katsina ba, a Najeriya baki ɗaya. So ni I feel it's a challenge. Ba ce an maka alfarma in an baka irin wani magana, a'a, an baka dama ne ka taimaka ma al'umma. To kaga na farko kai ma Allah godiya da ya tsamo ka cikin mutane da yawa. Akwai wanda sun fi ka sanin, sun fi ka komi, amma Allah ce to kai zai jarraba. To sannan na biyu sai kuma kai kuka gaban Allah, ka ce Allah ka taimaka mani domin bani iyawa, Allah ka sa ni hanyar da zan yi. To sannan kuma sai ka himmatu, ka riƙe kai tsakaninka da Allah. Na ɗaya kai ƙoƙari shi wanda ya baka amana ku rabu lafiya. Na biyu shi Ubangiji zai tambaye ka, kai ka yadda daidai gwargwadonka, yadda za ka samu tsira ga Ubangiji. Saboda yanzu mun kai shekarun da duk abin da za mu yi ƙoƙarin yaya za mu daidaita da Ubangijinmu. To ka je da na ji.
To da yawa mutane sukan raɗe-raɗi idan gwamnati ta farar hula ta jawo ka ta baka mukami, kila cikakken ɗan siyasa ne.
Ni ba ɗan siyasa
Kuma daga cikin kadin tarihinka ba mu ji ka ambaci siyasa ba.
Ni ba ɗan siyasa ba ne, amma ina aiki da 'yan siyasa saboda ban da jam'iyya.
Ba ka da jam'iyya?
Ba rajista ga wace ko jam'iyya ba. Eh. Dai in ƙwarai dai in shi wanda kasan wato shi siyasa ra'ayi ce. Wato shi wanda na gama ina tare da shi mai girma gwamna fiye da shekara 30 da don da a matsayina na ma'aikaci wanda kuma gani nake yi in za ka ba jama'a gudunmawa al'umma ba su ka shiga siyasa ba. Abin da aka ɗauka siyasa yanzu in ka shige ta ko kai takara ko kai waye waye, to ni yanzu takarar me zan yi? So kaga ra'ayina wanda na ga yana mulki, in tunanina da nashi ya tafi daidai, to mu tafi tare. In ba bai tafi daidai ba, in ba shawarar da zan iya in ya nemi shawara kamar yadda shi gwamna ya nema. Eh, amma ka ce ka shiga siyasa a ta rigimar nan da ake bani iya. Kamar da ce muka yanzu muka shekarun da sai dai neman gafarar Ubangiji da daidaita sahu. Amma ka je a ta rigima da kai, Allah ya bani iyawa.
Na'am. To, ranka ya daɗe, kafin mu shiga cikin gudanar da harkokinka akan wannan kujera. Mutane da dama idan suka ambata yanayin yadda kake da hulɗatayyarka, kusan ta fara shiga ran jama'a. So idan mutane suka yi gangami suka zo suka ce don Allah ka fito wata kujera ta siyasa.
Ni ma sai ce dan Allah ku ƙyale ni. Ko ba shi kira ba? In ce dan Allah ku ƙyale ni. Zan taimaka duk wanda za su sa, sai in ce kuma tai tare da shi. Wato bari in gaya maka, in kana so ka zauna lafiya, to akwai hanyar zaman lafiya. Ni duk wanda ke siyasa ko takarar zaɓe to sai shi nake.
Me yasa?
Saboda da ya san abin da zai iske da tambayoyin da zai sha in ya gama. Amana wacce za ka ɗauko ta mutane da kuma Allah. Ko ba haka ba? To sai ka kutsa kanka. Ai ce maka ne ni yanzu nake lallaba in samu in gama duniya lafiya. So in suka zo in ce musu da Allah ku yi haƙuri. Ba sun ce min dan Allah ba, zan ce to ni ma dan Allah ku yi haƙuri.
Ba su samun ɓacin rai ko?
Ai to ni sai nawa ya ɓaci?
Ai zan ce da Allah ku taimaka mana, ko ba gaskiya ba? Ku yi haƙuri ma in haƙuri.
Gaskiya ne.
Duk yadda za a yi ka taimaka ma al'umma yana da kyau. Kuma ni ina ga ba sai ka shiga siyasa za ka taimaki al'umma ba. To ka ji yadda abubuwa suke.
To masu kallon mu za su so su ji ire-iren kadin da ka bi har tsaro ya fara zama wato abin kwatance a jihar Katsina. Ma'ana an shawo kan matsalar tsaro.
Wallahi.
Wane kadi ne ka fara bi wanda har ya jaza ma wannan nasarar ko kuma ya jaza muku wannan nasara?
To ai ka ba da ansa, ikon Allah. Na ɗaya, da aka bani wannan amana ban ɗauka na iya ba kuma ban ɗauka zan iya ba. Amma na san Allah zai iya. Na san wannan fitina da muke fuskanta jarabawa ce daga Allah. Da ba haka muke ba. To me ya kamata? Sai mu koma ga Allah. So mataki na farko da na fara yi shine addu'a. Cewa Allah mun tuba. Allah ga nauyi ka ba mu, jarabawa ce, Allah ka ba mu fita. Sannan kuma muka yunƙura aka ɗauki, ka san duk jihar nan gwamnati ya sa kwamiti na addu'a. Aka yi ta addu'o'i masallatai, islamiyoyi da sauransu na roƙon Allah ya ba mu mafita. Dan wa ma tasha'una illa ya sha Allah rabbul alamin. In Allah ya shiga ciki to hankali zai kwanta. To alhamdulillah sai Allah ya fara samu hanya. Sai muka gane cewa wannan fitina da muke fuskanta fitina ce ta al'umma, ba baƙuwa ba ce, ba daga wani gari ta zo ba. 'Yan gida da 'yan gida ke faɗa, aboki da aboki, maƙwabci da maƙwabci, wanda akwai auratayya, ana cewa Hausa Fulani, wato ruwa da jini. To sai aka zo ana so a rabu. Idan ka raba jini da ruwa, za a samu rai? To abin da ke faruwa kenan. Sai muka gane cewa to Hausa Fulani ɗin nan da ke rigima, ai ba wata ƙabila ce ke zuwa su kawo mana hari ba. Mu dai ne ya mu ya mu. To kaga Allah sai buɗa mana basira saboda addu'a da muka yi, muka gane cewa to rigimar nan ta gida, to ta gida za mu yi solve ɗinta. Sai muka fara tuntuɓa al'umma. Sai muka gane cewa to zamantakewa ne ya tsami. Ko miji da mata in aka samu miskila, abin da ya kamata a zauna, me ya faru? Da kuna son juna, yanzu kun kawo ruɗu, me ya faru? Sai a yi ƙoƙarin solving ko ba sai an je wurin alƙali ko wani abu ba. To haka wannan fitinar da ke faruwa, makiyayi da bafulatani duk ana zaune tare, bahaushe ana wasa, ana auratayya, ana komai. To yanzu an zama abokan gaba. Me ya faru? Idan ba an gano wannan matsalar da ta faru ba aka warware ta, to za a ci gaba da samun matsala. To shi ne muka fara ganowa, sai muka fara abin da ake ce ma wato sulhu. Ka fahimta? Shi sulhu da za ka sa shi turba ta adalci. Kamar da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, "Unsur akhuka zaliman aw mazluman." Ka taimaki dan uwanka zalimi da wanda aka zalunta. Shi azzalumi ka hana shi zalunci. Shi kuma wanda aka zalunta ka biyo mashi haƙƙin shi, ka hana zaluncin shi. Now abin da muke shi ne muna ƙoƙarin su Fulanin da ke ta'addancin, sai muka gane ai sai da suka fara cutar da kansu ma kafin su cutar da maƙwabtansu.
A binciken da kuka yi.
A binciken da muka yi. Saboda ai 'yan uwansu Fulani da ke shigowa daga wata ƙasa, a lokacin za su da bindigogi su ƙwace musu shanu, su cutar da su, su komi da su, har ta kai ga suka talauta su. To su kuma da suka talauta su, maimakon su rama ga waɗancan da suka cutar da su, sai suka fara cutar 'yan uwansu ya junansu. Sai suka fara cutar maƙwabtansu Hausawa manoma. To wannan matsalar sai ta kai ga ana ramuwar gayya. Ita ta haifar da 'yan sa kai masu kare haƙƙin Hausawa. To duk wani abu da ake yi shi da ka, to sai ya wuce gona da iri. Su Fulani su ta'addancin da wanda bai ji bai gani ba su ƙware. Su kuma 'yan sa kai su mai da ramuwar gayya ga wanda bai ji bai gani ba. To sai gaba ta riƙa ƙamari, sai ta girma. Tun ba a mai da kai gare ta ba har ta kai ga ta addabi kowa. Ka ji nazarin da muka yi wanda ya kai mu ga haka. To tun da mun gano matsalar sai muka ce to ya za a yi? Bari mu zo a daidaita.
Kai ka ga dai baka yi daidai ba, kai ma ka san baka yi daidai ba, to mu zo mu yafe ma juna, mu ɗauko rayuwa. Na daidai mun ce mu musulmi ne, ya addinin mu ce? Idan ka duba cikin Suratul Hujurat, Allah ya ba da tsari yadda za a yi sulhu tsakanin yan uwa. To mu tafarkin da muka ɗauka, kamar yadda ce maka, sai muka koma ga Allah. A matsayin mu na musulmi, Allah ya mana tsarin da za mu zo na lafiya. Shine amfanin zuwan Qur'ani. Shi yasa Allah yake ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." To sai dai baka sani ba, idan ka bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba matsalar da baka yi warware ta, akwai ta a cikin Alqur'ani. To sai muka bi wannan tafarkin. To yanzu ƙoƙarin da muke yi, muna bita ga duk wani wanda ke da ruwa da tsaki kan al'amura, mu fahimci ga yadda matsala take. Ba matsala ce sai ka jawo soja ko ɗan sanda ba, a'a, matsala ce ta gida, ana iya solving ɗinta. Shine in wani ya kangare, kamar yadda Allah ce, to sai a haɗu da jami'an tsaro a ji mashi. Amma kafin kangare ba yanzu, to sai muka gano, to bari a fara turba ta sulhu, wanda ita ce muka bi har suka saka mana yaran da aka kama na Kankara. Sannan kuma daga baya suka riƙa sakan mana waɗanda ma ke wurinsu da suka kidnapping. Su za su zo su ce mana a rugawa ne akwai mutum kaza, sai mu je ko mu an su ba tare da an kashe kowa ba ko an ji wani ciwo, cikin mutunci. To ku kuma da ke damu ku? To mu kuma abin da ke damu mu, 'yan sa kai suna kashe mana mutane, an hana mu zuwa kasuwa. To sai mu zo sai mu daidaita, sai mu sarakuna da sauran mutane magana ce, to yan wannan na Fulani, dan me za a riƙa hana zuwa kasuwa? A riƙa hulɗa da su mana, a riƙa mu'amala da su. To in ka mai da mutum mutum, to sai ya mai da kanshi mutum mutumi, sannan za ka ji mashi. Amma in ya ɗauka shi mutum ne, sai a cigaba da mu'amala. So formula da muke bi ba wata formula ce mai wahala ba, wani abu ne mai sauƙi na ganin cewa in kai adalci, to za ka inganta aminci. To in kai waɗannan, to sai sulhu ya zo. To ka ji matakan da muke ɗauka, wato a hankali a hankali Allah ne ba mu wannan mafita.
To a ranka daɗe, bincike ya nuna wa'yansu da dama da aka yi wato daidaituwa da su, aka sasanta, kuma sun koma ruwa. Su kuma wa'annan, ya wane tsari kuka bi na ganin cewa kun bi wannan abun?
Wato sadda aka wannan sulhu lokacin bani nan. Shi sa ce maka yanzu mu abin da muke inganta tsaro a kai shine adalci da aminci, sannan sulhu. Wato idan muka yi wannan, su kansu 'yan ta'addar da suka yi da adalci da aminci namu wanda zai kai mu ga sulhu da za a yi, su za su yaƙi waɗanda suka yadda. Ai abin da muke so mu inganta zamantakewa ne. Da kawo sulhun da aka yi, kawai mutum ne ya zo ya kashe maka dan uwa, ya saci dukiya, an ce an yafe mashi. To kai da aka yi ma baka yafe ba, to ya za a zauna lafiya? To sai muka ce a'a, kafin a ce an yafe mashi, sai ya zo ya nemi yafiyarka. Ka fahimta?
Na fahimta.
Shine ake ce ma adalci da aminci.
To a masu kallon mu za su so su ji irin wato alƙawalla da gwamnati ta yi, musamman ta fuskar wannan ofishi. Akwai wani tsari da kuke tunani ko kuma aka fara wanda za a yi masu wa'annan 'yan ta'adda domin rage masu raɗaɗin?
Wato abin da mutane ke kuskure, kullum sai su mai da hankali ga 'yan ta'adda. To waɗanda aka yi ta'addancin fa? Shi san ce maka mu ba sulhu muke ba, abin da muke yi adalci da aminci. Wato adalci shine kai da aka zalunta in bi maka haƙƙinka, kai da kai zalunci in hana kai zaluncin nan. Ba kai da ka zalunci ka kashe mashi ɗan uwa ba, ka sace mai dukiya, kai fyaɗe ma matar shi, kuma in ce na yaye maka. Wannan ba adalci ba ne, zalunci ne. Bari in ida maka. Ka gane? Shi yasa ki samu matsala. Dole ka na ce maka hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ku taimaki yan uwanku azzalumai da wanda ake zalunta. Shi azzalumi ka hana shi zalunci, shi kuma wanda ake zalunta ka hana a zalunce shi, to sai a samu reconciliation. So mu yanzu abin da muke shine kai wanda ke ta'addanci, mu nuna maka ta'addanci ka bari, bai ba don muna tsoron ka ba. I hope you get me. Ka san cewa what you are doing is wrong. Kuma wanda ka zalunta bai ji bai gani ba, Ka kashe mashi yan uwa, kai mai fyaɗe, kai waye, to kuma sai zo in ce na yi maka. Ba gwamnatin da ke da haƙƙin ta yafe ma azzalumi ba tare da wanda aka zalunta ya yafe ba. So abin da muke yanzu, waɗanda aka zalunta muke ƙoƙarin a fahimta da waɗanda suka zaluncin. Idan su waɗanda suka zaluncin sun zo sun ce na da Allah ku yafe mana, to ku da aka zalunta ku yafe. Sannan ita gwamnati ta zo sai ta gyara. In ba haka ba za su samu dawwammamin zaman lafiya ba. Kana ji kana gani, wanda ya kashe maka uwa, ya kashe maka uba, ya kashe maka dukiya, ya fasikanci da matarka, yau a ce gwamnati ta yafe mashi, to kai fa, kai ma sai ka zama ɗan ta'adda. To ba mu wannan tsarin muke bi ba, ba mu encouraging zalunci ci gaba. No, abin da muke adalci, mu hana zalunci ma ya taso ya ci gaba. Dole wanda ya yi ba daidai ba a hukunta shi, ka fahimta? Wanda kuma yi daidai a encouraging ɗin shi. So mu abin da muke muna yi ne turbar da za a zauna al'umma su tabbatar an yi adalci, to sai a samu zaman lafiya. Duk al'umma da ba ta adalci wala ba ta zama lafiya.
To a ranka ya daɗe, mun gode da wannan gudunmawa da ka ba wannan shiri da kuma wannan gidan TV. Masu kallon mu za su ji irin wato ruɗu da mutane suka samu na yankuna daban-daban a jihar Katsina, musamman mata da aka bari da marayu, wanda wannan gidan TV ya tsinkaye su a sansanin 'yan gudun hijira kala daban-daban, inda a ƙauyen Safana muka samu mace 333 a lokacin, a ƙauyen Faskari a ƙaramar hukuma a cikin makarantar firamare muka tsinkayi sama da mace 4,000 da wani abu. Ya ake ciki ga wa'annan mutane?
Already gwamnati ta sa kwamiti ƙarƙashin mataimakin gwamna mai girma Architect Munir Yakubu, wanda za su yi census, ƙididdiga na jihohin da aka kashe masu maza, 'ya'yan da aka maida marayu. Akwai kyakkyawan tanadi da gwamnati ta yi masu na kula da su. An sa wannan kwamiti na amintattu wanda zai ɗauki ƙididdiga kuma ya tsari, shin yaran nan wace makaranta ya kamata a sa su, wace turba ya kamata a sa su, matan nan kuma me ya kamata a tallafa musu da su don a rage musu wannan raɗaɗin. To shi ne ce maka, shi ne muke ce ma adalci da aminci. Saboda bai yiwuwa ga su waɗanda aka yi asara baka kula da su ba, kuma ka mai da hankali ga wanda ya zaluncin kuma ka taimaka mashi. A so muke a yi duka. Kai azzalumi ka san kai zalunci. Su kansu ƙorafe ƙorafen da Fulani ke cewa an cutar da su, mun ce a bar cutar da su, an sa hanyar da za a taimaka musu. Ina fata ka gane. To shi ne za a samu turba ta zaman lafiya. Kowa zai samu kasan ya san kai mai adalci. To in aka tabbatar da haka, to sai aminci ya inganta. To da aminci ya inganta, to sai a yi sulhu, sai mu daidaita, sai ga an dawo zamantakewa da ake da Bahaushe da Fulani an zama ɗaya, 'yan uwa ne dama, saɓani ya zo. In kana so ka zauna lafiya ko a gidanka, to kar ka yi taking side.
Ka ɗauki ɓangare.
Kar ka ɗauki ɓangare, kowa kai mai tsakani da Allah. Shi zan ce idan muna so mu kawo dawwammamen zaman lafiya, mu duba cikin Suratul Hujurat, ya Allah ya ce a adalci, ya ce a sulhu, to sai a zauna lafiya. Wannan shine abin da muka sa gaba a Katsina, wanda kuma in Allah shi zai kai mu ga dawwammamen zaman lafiya da yardar Ubangiji.
To ranka ya daɗe, gashi lokaci na hararan mu kuma gashi abubuwa sun taho. Masu kallon mu za su so su ji irin ƙudurin da kake da shi a wannan ofishi naka na ganin cewa an ƙara samun zaman lafiya a jihar Katsina.
Wato ina roƙon Allah cikin rahama shi taimaka mana, sadda za mu bar ofis, to mu bar ofis ɗin nan, mu bar jihar nan fiye da yadda muka same ta akan harkar tsaro da zaman lafiya da ci gaba. Ƙuduri na da yardar Ubangiji, sadda za ni bar wannan kujera, to Allah sa wanda zai gaje ni kada ya zo ya iske rigimar da na iske. Allah ya sa turbar zaman lafiya da za ta ɗore ta dawwama a jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya ma ya kasance mai shimfiɗar da na baya za su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa sadda yake kwance yana jiya ciwon ajali, me yake cewa? Ummati ya Rabbi, ya Allah, ummata za ta kasance, ya Allah.
Da za mu so ka yi kira ko shawara musamman ga al'ummar Afirka gaba ɗaya da kuma tarayyar Najeriya.
To duniya dai na kallon mu, da wace fuska muke so a kalle mu?
Da fuskar mutanen kirki ko mutanen banza. Duk abin da za mu yi, abin da zai kasance za a kalle mu da cewa mu mutanen kirki ne, mu 'yan aminci ne, mu ba mutanen banza ba ne. Mu yi abin da al'umma za ta amfana da mu, ba abin da za mu cutar da al'umma ba.
Duka duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin ko kuma ci gaban wannan shiri. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke yaɗa shirye-shiryen shi a dukkanin faɗin tarayyar Afirka, ƙasa 52 kenan, da kuma faɗin tarayyar Najeriya da kuma dukkanin jihohin da ke cikin wa'annan ƙasashe na Afirka gaba ɗaya, muke cewa mu huta lafiya.